فرفع رأسه فقال: ما منكم من أحد، ما منكم من نفس إلا وقد علم منزلها من الجنة والنار. قالوا: يا رسول الله، فلم نعمل؟ أفلا نتكل؟ قال: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. ثم قرأ: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. الآيتين. An karɓo daga Sayyidi Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yake maza Allah tsira da min tabbata gare shi ya kasance jalisan, yana zaune, za ta yi min wata rana, wa fi yadihi udun, a cikin hannunsa akwai wani wato icce, yankutu bihi, yana sakace da shi na ƙasa, kamar yadda dai take al'adar mutane haka, wani yana in akwai ɗan abin nan kara ko icce a hannunsa, za a ga cewa ana magana ma yana ɗan wasa da shi. Yankutu bihil arda, yana sakatar ƙasa da shi. Farafa ar'asahu, maza Allah yana sakatar ƙasa da wannan ice. A farafa ar'asahu, sai daga kansa, faqala, sai ce: ma minkum min nafsin, babu wata rai daga cikin ku, illa wa qad ulima manziluha min aljannati, face an san aljannar da za ta shiga da kuma matsayinta a cikin aljanna. Wannari, idan wuta zai shiga, an san wace wuta ce ko meye matsayinsa. Already an riga, Allah ya riga ya gama wannan, yayi wannan, ya gama wannan. To kaga magana a ce ya san wannan ba taso ba ma. Qalu, sai sahabbai suka ce: ya Rasulullahi, manzon Allah, to tunda haka lamarin nan yake, to falima na amalu, me zai sa kuma ai ta faman wahalar aiki a duniya, ai ta faman jin tsoron Allah, a ce a kauce wa kaza, a yi wa kaza, a yi wa kaza, a san kaza, ai ta yin karatu, ai ta ibada, me zai sa wannan? Ai kamar wahal da kai ne, tunda an riga an gama. Dan wuta kawai mutu ya je ya kwanciyarsa, shi kenan, in ya mutu ya shiga wutarsa. Dan aljanna kuma ya je ya kwanciyarsa, shi kenan, an mutu ya shiga aljanna, tunda abin da za a yi kenan. Sai maza Allah ya ce: a'a, ai ba haka lamarin Allah yake ba. To kaga su ma ta suke: falima la natakil, me yasa ba za mu yi tawakkuli ba? Ba falima la natawakkalu ba. Domin attawa al-ittikalu kaga wani kwance da sirri ne, amma at-tawakkulu shine bayan duk abin da za ka iya kayi, to sai ka bawa mai cikakkar fawa ya zartar da abin da yake so. Kala, sai manzo Allah ya ce: i'malu, a'a, tashi za ku yi, ku yi aiki, fa kullun, kowane mutum, muyassarun, an sauƙaƙe shi, lima khuliqa lahu, ga abin da aka halicce shi dan shi. Anan idan ka ga mutum yana ta ƙoƙarin bauta wa Allah, yana ta ƙoƙarin ibada, to an hore shi ne dama, an tanade shi dan gidan aljanna. Idan ka ga mutum ya kama hanyar saban Allah gadan gadan, ba tsoro, ba kunya, ba shayi, shi ba wani abin da ke gaban sai saban Allah, to an tanade shi ne saboda wuta, wal iyaz billahi. To a nan wannan shine zahirin abin da wato yake bayyananne. To kuma baɗinin abin da yake bayyananne sai Allah ne ya sani. Yawwa, wannan shine zahirin abin da yake bayyananne. Idan ka ga mutum yana ibada, yana hanyar kirki, to wannan sai ka ce Allah ya tanade shi dan aljanna. Amma ba za ka ce dan aljanna ba wanda yake da wannan damar sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai yake da damar da zai dubi mutum a duniya yana tafiya ya ce dan aljanna, ko kuma ya ce an baka gidan aljanna, ko na baka gidan aljanna, ko imin kaza zan saka aljanna, ko imin kaza zan ma garanti ka samu gidan aljanna. In banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda yake da wannan damar, shi kadai yake da wannan damar. Abin da yasa, saboda duk wanda zai wata magana zahirin lamarin ya sani, amma shi annabi ai da shi ake yi. Magana ta fito? Ya to shi kenan, Allah ji kan Alaji ya ce a wajen take. To shi annabi shi da shi ake yi, saboda haka yake da damar da zai ce kaza. In ban da shi ba a ba wani dama ya ce kaza ba. Zahirin abin da ya fito, in kaga mutum tiryan tiryan yana bin hanyar shirya, to abin da za ka yi masa kyautar zato. In kaga mutum tiryan tiryan yana harka ta saɓan Allah, To abin da za ka yi masa in za ka gaza haƙuri, ka muna za mata zato, amma ba za ka ce wani ɗan wuta ba ne. Mutum yana da ransa ba za ka ce ɗan wuta ba ne, mutum yana da ransa ba za ka ce ɗan aljanna ba ne. Me yasa? Saboda ba a san yadda za ta kaya ba. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce za ka ga mutum yana ta aiki gab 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 gab, yana ta tafiya, yana ta kusantar aljanna, aljanna tana kusantar sa, har ba abin da ya rage tsakaninsa ya tsundum a cikinta sai zira'i ɗaya. Ya shawo zango tun daga tafiya sama da Maiduguri ko sama da Makka, ya taho yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana kusantar aljanna, har ba abin da ya rage sai zira'i ɗaya tak, kawai ya tsundum aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, abin da Allah ya shirya masa a secret file nasa wanda babu wanda ya san shi sai Allah. To fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wannan secret file din ya zamanto ga abin da yake tabbatacce a ciki, ai dan wuta ne. Fa ya amalu bi amali ahlin nar, kawai sai ga lokaci ɗaya mutum ya botsare kamar ba shi ba, ya shafa wa idansa toka, ya zama wata halitta daban cikin sekon ɗaya, kawai sai ya aiki irin ɗan wuta. To dama ya dace da ko mutuwa sai a ɗauki rai, kawai sai a haɗa shi da dangi. Shi yasa maza Allah sallallahu alaihi wasallam kullun yake wata addu'a, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ya kai mai muqallibal qulubi, mai canja zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda mai komai zai iya yiwuwa. Kana ganin mutum yana ta saban Allah, yana ta saban Allah, kada ka ce da shi dan wuta, waya za a yi wani ya shiga aljanna? Ta ka ce ka bari sai ya mutu. In ya mutu ɗin nan, ka san yadda ya mutu? Dan baka ji mutum zai mutu ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, kakka ce dan wuta ne. Domin ba lalle ba ne kai ka ji, ta yi ya faɗa da harshensa, ta yi ya faɗa da zuciyarsa, harshensa ne ba zai iya motsawa ba. To zai ka ce da shi dan wuta? Ba za ka ce da shi dan wuta ba. Saboda haka aka tsawatar, aka kai matuƙa wajen tsawatar da mutumin da ke kafirta wani daga cikin ahlul qiblati. In dai kaga mutum yana mai da gaba gabas yana sallah, a hirɗinka ka ce da shi kafiri, baka da hujja. Ko kuma ka ce da shi ɗan wuta, baka da hujja. Ko ka ce da shi mai tsafi, baka da hujja. To wannan shine zahiri. To kuma baɗinin abin da yake bayyana, wannan yana hannun Allah. Domin maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatimi, innamal a'malu bil khawatimi. Duk abin da kaga mutum yana yi, to ƙarshen ake so ya kyau. In ƙarshe yayi kyau, to harka ta inganta. Idan ƙarshe bai yi kyau ba, to shine abin Allah ya kiyashe mu. Sai wani fa amma sun makara, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanci wannan ayar, ya ce a ku duba mana abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa amma man a'ta wattaqa, amma wanda a'ta ya ba da abin da ya bayar saboda Allah, wattaqa ya ji tsoron Ubangiji a cikin sauran mu'amalolinsa ba bayarwa ba kawai, wasaddaqa kuma ya zamanto ya gazgata bil husna, wato da kyakkyawan abu, ma'ana da lahira da ni'imarta da azabarta. Fasan ya sulhu, to wannan sannu za mu sauƙaƙe shi lil yusra, ga aikata abin da yake mai sauƙaƙa samun aljanna. Fasan ya sulhu, da sannu za mu sauƙaƙe shi ga aikata abin da yake sauƙaƙa samun gidan aljanna. Amin amin. Domin ita wato shi bautar Allah ba wai abu ba ne da zaka ce kai rana ɗaya kai masa dukan ƙarshe. Ibada ba a yi mata dukan ƙarshe. Ka san ana cewa bara a masa dukan ƙarshe, ko za ka yi wata kyauta ka ce bara in dukan ƙarshe, to ko kuma za ka yi wani abu ka ce bara in dukan ƙarshe. Wannan dai al'adar magana ce ta Hausawa, tana da fagegenta kala-kala da za a sa. To ibada ba a yi mata dukan ƙarshe. Wa abudu rabbaka ne hatta ya tiye ka leƙai, ka ci gaba da yi Har sai ran da mutuwa ka mutu, ran da ka ji baka motsi, to shikenan babu maganar kuma ibada. Idza mata Ibnu adam in qata amaluhu, shikenan duk wani taklifi an ɗauke maka, sunna an ɗauke ma, mustahabi an ɗauke ma, babu wani abu a kanka. Malamai guda huɗu su ne suka rawaito shi. Qila ya Rasulullah, anti ya maza Allah, bayyin lana dinana ka annana khuliqna al'ana. Sahabbai suka tambaye maza Allah, suke cewa da shi, maza Allah, kai mana bayanin addinin mu yadda za mu fahimce shi, kamar wato za mu fahimci yadda aka halicce mu da shi, ma'ana alaƙan mu da shi, dangantakan mu da shi. Kala ne ne
العمل اليوم.
Yawa, me yasa fa fimal amalul yawma, me yasa za mu yi aiki a yau? Me yasa a yau aka ce da mu mu rinka yin aiki? A fi ma jaffat bihil aqlamu, shin za mu yi aiki ne saboda already an riga an yi approve cewa abin da za a yi kenan? Akan wannan ne za mu rinka yin aiki? An ce wannan ɗan aljanna ne, to akan abin da already an riga an yi signing cewa ɗan aljanna ne za mu ci gaba da aiki ko kuwa? Ko kuma a wannan an riga an yi signing cewa ɗan wuta ne, akan cewa signing ɗin da aka yi ɗan wuta ne za a ci gaba da aiki ko kuwa? Tambayar tana da kyau. A wajarar bihil maqadir, kuma kaddara ta riga ta gudana da shi, an fi ma nastaqbilu, ko kuma a'a za mu bauta, za mu yi aiki ne akan abin da yake zuwa. Kala, sai maza Allah ya ce na, ya ce ba don wannan ne za ku bauta wa Allah ba, bal fi ma jaffat bihil aqlamu, za ku bauta wa Allah ne akan abin da aka yi signing a secret file naku kan kafin ku zo duniya, a kansa kuke za ku yi ta aiki. Wadarar bihil maqadiru, wanda kuma kaddara ta riga ta gudana da shi. Kala sai ce fa fimal amalu, to me yasa za mu yi aiki? Kala sai ce eh, kullu amilin, dukkan ma'aikaci muyassarun li amalihi, wato an sauƙaƙe shi ga aikinsa. Ma'ana kamar magana ɗazun ce, duk ɗan aljanna za ka ga aikin mutanen kirki yana da sauƙi a tare da shi. Duk ɗan wuta sai ka ga aiki mubiki mai halakarwa yana da sauƙi a tare da shi. Ba yadda za ka yi haka za a tafi. Wani fi abin da zai sa mutum wuta wallahi ba zai iya yi ba, in za ka kashe shi ba zai maka wannan ba. Wani kuma abin da zai sa shi wuta a kullum sai ya yi sama da dozin kana zai bacci, kullum sai ya yi sama da dozin kana yi bacci, saboda shi a gurin abin a wajensa kamar shan ruwa ne, kamar numfashi ne. To ba yadda za ka yi, an halicci mutane akan haka. To sai wane?
قال عمر.
Al Umar? To na ɗan kau da gani in haka ne.
Sura ta biyar.
Aha.
Ɓangaren hagu.
Wa am qala fima
فيما العمل.
Na'am, qala Umar, sayyidi Umar ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, ara'aita ma na'malu fihi amrun mubtada'un aw fi ma qad furiga minhu? Sayyidi Umar ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, ya ce manzo Allah, ba labari mana akan abin da muke aikatawa. Amrun mubtada'un, lamari ne da ake kirkirarsa, ma'ana yanzu ake farar abin ko kuwa, aw fi ma qad furiga minhu, ko kuma akan abin da aka riga aka gama ne. Faqala sai ce fi ma qad furiga minhu, wannan abin da kuke an riga an gama. A nan tunda ko an riga an gama, ashe kaga daga nan ne mutumin da ke bauta wa Allah babu abin da zai sa ya ga ƙwazansa. Na fata mu lura. Idan dai mutum ya san wannan, kaga in kana aikin kirki babu dalilin da zai sa ka ga ƙwazanka.
Saboda me? Saboda abin nan tilas za ka yi shi. Ma'ana mene ne tilas? An riga an hore na'urar ka ta ciki da ta waje akan sai ta yi abin. To tun da ko na'urar ka ta ciki da ta waje dole sai ta yi abin, to me kuma kwazanka? Wanda kuwa shi ba a nufe shi da yin abin ba, duk yadda yake da sha'awar abin ba zai iya ba, saboda ba a ce da shi yayi ba, ba a hore na'urarsa gaɓoɓinsa na ciki da na waje akan sai abin ba. To daga nan ne riya ta zamanto haramun, daga nan ne sum'a ta zamanto haramun, saboda kai musayyari ne ba sa'iri ba ne, yi ake da kai ba kai ne kake yi ba. To ka taɓa ganin biran da zai fito ya kirari a cika shafi 11 da rubutu, biran da aka yi rubutun ya rinka kirari, ai ka sani gidan ba dama ne, duba kan shafi na ɗaya, na biyu, na uku, duk aiki na ne. Akwai biran da ya isa haka? Babu. To idan ko babu biran da ya isa ya haka, kaga ashe babu wani mutumin da yake da rabo a wajen Allah wanda zai bauta wa Allah ya zo kuma yana ai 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 sai mu ke kaza, ai sai ni ne kaza, ni ne ne kaza. A'a, kai musayyari ne kawai. In ma an ce kai zaka ce to wannan abu ne Allah da ya shirya, haka Allah ya shirya, aiki ne na Allah. Eh, saboda ba kai. Amma idan ka ganka to kuma nan akwai ayoyin tambaya. Eh, amma kuma bai nuna, bai hana wato sha'awar yin abu da son yin abu, kuma wannan bayyana abu da son bayyana abu baya ciki. Misali, saboda abin da yasa ake ta irin wannan bayanin, saboda shi sanin gaibu sai Allah. Idan ka wato baka san wannan ba, to za ka je ka ɗauki wani zunubin da ba naka ba. Yanzu misalin wani, yadda Allah ya halicce shi, shi mutum ne mai son a bayyana daidai, wani ko mai son a yi daidai ne. Akwai bambanci tsakaninsu? Akwai, yawa akwai. Wannan shi so yake a bayyana daidai, wannan kuma shi manufarsa kawai a yi daidai. To kaga wannan in kai wasa mai son a bayyana daidai sai ka ce ai ɗan riya ne. To ba haka ba ne ba kuwa. Haka kamar ƴan mazan take, so yake a bayyana daidai. Misali, wani abin da yake so, so yake a samu kawai inda dai za a yi sallah, a samu gurin da dai za a ce ana bauta wa Allah a gurin. Wani kuma so yake a'a, gurin ya zama ya fi kowane guri. Ina fata mu lura, so yake gurin ya zama ya fi kowane guri. To kaga wannan shi so yake dai kawai a samu duk inda aka samu, ai ibada ce, ai ko ina sai a yi. Wannan kuma sai ce a'a, yanzu inda za a samu wata coci wacce take tafi tamu tafi ɗakin Allah girma, me aka yi kenan? Coci tafi masallaci, mu ba za mu sai an yi gangar meme, billahi sai an yi na a zo a gani. To kaga wannan in kai wasa a irin wannan sai ka ce mai riya ne, to kuma kai ne za ka faɗa rami. Haka Allah ya yan maza. Ina fata mu lura. To haka Allah ya yi bayansa, saboda haka ba wanda ya san hakikanin bayan Allah sai Allah. Kamar misali mutum ne ka ji ya rangada karatu, ya ce Allah ga da Allah, zo ki a ce ya iya, zo ki a ce ya iya Allah. To ka gani, kaga a nan in kai wasa sai ka faɗa rami. Domin me? Ubangiji ba shi ba ne ya ce a rangada karatun? Eh, ba har ma ya ware wasu lokacin da ya ce ayi karatun kan wanda ya ji ba, ya ware wasu lokaci ya ce a rangada, a ɗaga murya. To mutum ya ɗaga murya ya yi kace shiri ya yi. Anya ko a nan gurin in aka yi wasa ba kai ba ne za ka faɗa rami? To Allah ne kawai ya san waye ya yi dan riya, waye ya yi dan Allah. Saboda haka kaga abin da ke na addini dai kawai ku bari ya gama gaisa da mutane mana zakiru, a bari ya gama kan ya gaisa aiki abin nan. Yawa Allah shi ne ya san wannan. Kullum abin da ya san shari'a take ladabtar da mutane ire-iren waɗannan ababen. Idan ba ita ba, ba wanda ya san haka, kuma in ba a wajenta ba babu inda za a san haka. To saboda haka take bayyana haka, dan kada ka haɗa mutane ka yi musu kuɗin goro sai ka kwana. Yawa ita dai shari'a ta ce riya haramun ce, Daɗa ake karatun ko kuma a rangadawa ake wannan nan din shi ma akwai riya a ciki. Yawa shi ma sai a samu riyar. Ana tafi, ana tafi a mota ko ana misali an so shigo mutane ka ɗauki na Allah, mutanen Allah duk inda ake karatu ake. To in wannan ne manufarka kaga shi kenan an shiga kwari. Wancan wanda zai ranga ɗaɗin sai Ubangiji ya ce yayi haka muka ce ayi. To yaya? Ka gani? Saboda haka shi sha'anin Allah haka yake. Kawai dai shi Allah zai bar ka'ida, kada ka kauce ka'idarsa. In kana kan ka'idarsa to ita tafiyar ka. Yawwa. Na'am, to sai wani. Yabda al-Khattab, maza Allah ya ce ya kai sayyidi Umaru. Na dan ya kai sayyidi Umaru, yabda al-Khattab ya kai sayyidi Umaru kullum. Bara an gaya maka yadda lamarin Allah yake. Kullum duk mutumin da ka gani a duniyan nan, ko duk aljanin da ka gani a duniyan nan, muyassarun, an sauƙaƙe masa abin da inda ake so ya tafi. Shikenan kaga wannan la'alla shine zai zama sirrin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ya shar'anta mana a cikin Fatiha, ya ake cewa ka ce ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah a shirye da tafarki madaidaici, Allah tafarki madaidaici, a shirye da tafarki madaidaici. Saboda me? Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Bayan gashi kana yin fa, amma kana hadawa da addu'a. Saboda haka malamai suke cewa in ma kana bautawa Allah, yadda za ka wahala wajen bauta wa Allah, to haka ake son ka wahala wajen lallashin Allah ya karɓi ibadarka. Bayan kai bai karɓa ba, to wa zai tilasta masa? Babu. Amma in kai ka roƙe shi ya karɓa, ya karɓa, to shi kenan abu yayi. Shi wannan zai aiki lissa'arti saboda wato sa'ada, wato shiga aljanna. Wa amma man kana min ahlil shaqa'i, wanda ya zamanto daga cikin ahalin shaqa'i wato siyata, fa innahu ya'malu lishaqa'i, wannan zai yi aiki ne saboda siyata. عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: إن رجلين من مزينة أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت ما يعمل الناس اليوم ويكدحون فيه، أشيء قضي عليهم ومضى أو فيما يستقبلون به؟ فقال: لا، بل شيء قضي عليهم، وتصديق ذلك في كتاب الله عز وجل: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. رواه مسلم. An karɓo daga Sayyidi Imran dan Hussein, Allah ya kara masa yadda, ya ce inna rajulaini, wato hakika akwai wasu mutane guda biyu, min Muzainata, daga Muzainata wato kabila ce, ata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sun zo wajen manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi, faqala, sai su biyu suka ce da manzon Allah: ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ara aiki ba mu labari mana, ma ya amalun nasu, abin da mutane suke aikata al yawma a yau na ibada da sauran abubuwa na saban Allah, wa yakadahuna fihi, da abin da suke ta faman wahala a kansa, a shay'un qudiya alaihim, shin wani abu ne wanda aka hukunta musu lalle ilalle su yi shi, wa maza ya kuma shuɗe lalle sai an yi shi, wato lamarin a wajen Allah kuka an kamar sun ma sun riga sun gama, aw fi ma yastaqbiluna bihi, ko kuma abin da suke fuskantar sa da shi ne, ma'ana yau da gobe ce take sawa. Faƙala, sai manzo Allah ya ce la, ya ce a'a, lamarin ba haka ba ne, ba wai magana bace ta yau da gobe, bal bari shay'un abu ne qudiya alaihim, wanda aka hukunta masu za su yi shi. Wa tasdiqu zalika, abin da yake tabbatar da wannan abun, wannan magana shine fi kitabillahi, yana cikin littafin Allah azza wa jalla mai girma ɗauka, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa nafsin, wato yana rantsuwa da rai, wa ma sawaha, da abin da wato ya daidaita ita ran, wato ita rai ta dan adam. Fa alhama, shikenan alamar ya daidaita ta akan abin da yake so ya daidaita ta. Fa alhamaha, sai kimsa mata kula da sha'awa, wato fujuraha. Fa alhama, sai kimsa mata wato fujuraha, fajircinta. Kawai shikenan mutum fajiri ne dan wuta, shikenan sai a kimsa masa saban Allah da kin Allah da kin mutanen Allah, wato da duk abin da zai cutar da Allah da mutanen Allah, sai a kimsa masa wannan abin, sai ya tayi ya tayi ya tayi. Wata qawaha, Wa'inda kuma suke wato Allah ya nufe su da magana ta aljanna, shikenan sai Allah ya daidaita zukatansu, sai ya kimsa musu abin da yake na jin tsoron Ubangiji ne, wato da kuma san Allah da kuma san bayin Allah. Musulmi da Tirmidhi ne suka rawaito wannan. Na'am. عن عبد الواحد بن سليم رضي الله عنهما قال: قدمت مكة فلقيت عطاء بن أبي رباح، فلقيت عطاء بن أبي رباح فقلت: يا أبا محمد، إن أهل البصرة يقولون في القدر. قال: يا بني، أتقرأ القرآن؟ قلت: نعم. قال: فاقرأ الزخرف. فقرأت: حاميم والكتاب المبين، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا، وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. فقال: أتدري ما أم الكتاب؟ فقلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه كتاب كتبه الله قبل أن يخلق السماوات والأرض، فيه إن فرعون من أهل النار، وفيه تبت يدا أبي لهب. قال عطاء: فلقيت الوليد بن عبادة بن الصامت صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسألته: ما كان وصية أبيك عند الموت؟ قال: دعاني أبي فقال لي: يا بني اتق الله، واعلم أنك لن تتقي الله حتى تؤمن بالله وتؤمن بالقدر كله خيره وشره، فإن مت على غير هذا دخلت النار. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما خلق الله القلم، فقال: اكتب. قال: ما أكتب؟ قال: اكتب القدر ما كان وما هو كائن إلى الأبد. رواه الترمذي وأبو داود. An karɓo daga Abdulwahid ɗan Sulaim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: ƙadimtu Makkata, na zo Makka, falakitu a tsa'a, sai na haɗu da ɗan Abi Rabah. Faƙul, sai na ce: ya Aba Muhammad, ya Abu Muhammad, inna ahlal Basrati, mutanen Busra, yaquluna, suna wata magana, fil qadar, a cikin sha'anin kaddara. Faƙala, sai ce: ya bunayya, a'a, kai ƙaramin ɗana, ataqra'ul qur'ana, ka ko kana iya karanta alqur'ani kuwa? Qultu, sai nace da shi: na'am, eh, ai gwargwadon iko da ina iya dan karantawa. Kana sai ce: faqra izukhrufa, ya ce to karanta man suratul Zukhruf. Faqra, sai na karanta masa hamim wal kitabil mubin. Wato hamim, wa'annan harufa su ake cewa awailu suwari. Awailu suwari ɗin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su ne saboda hikimomi da dama. Amma khulasa abin da su mufassiruna suke cewa, a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. To in aka faɗi wannan an hutar da ammatun nasi. Amma ba dan haka ba, babu wani abin da zaka ce a cikin Alkur'ani ba a san shi ba. Amma abin da ke tabbatacciyar magana, babu wani mutum da ya san ya gama sanin abin da ke cikin Alkur'ani. Amma babu wani abin da ba a san shi ba a cikin Alkur'ani. Amma babu wani mutumin da zai ce ya gama sanin abin da ke cikin Alkur'ani. To ai abin da ya sa wani abin sai bayan mutuwarka zai bayyana, kuma yana cikin Alkur'ani. Wani abin sai bayan wucewar karninka zai bayyana, kuma yana da cikin Alkur'ani. To ya za ka san shi? Yanzu misali, mutumin da ya shekara 50 da rasuwa, idan ka tado shi ka ce da Bahaushe ne fa, ɗan arewa, ka ce da shi aiwa ne, wallahi wani ai ɗan 419 ne, ya san wannan abin? Bai sani ba. Kaga lafazi ne kawai ya zo aka haife shi bayan rasuwarsa, sai macuci ne. To shi ne 419. To na farko kenan. Yanzu mutumin da ya shekara 50 da rasuwa, in ka ce da shi da Allah ban salula nan ina son magana da waye, ya san me salula? Kaga bayan wucewarsa aka samar da ita. To wannan shine. To yanzu aka ce babu salula a cikin Alkur'ani? Akwai.
Ko ba komai, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ta isa maka. Ka gani? To saboda haka hamim, malamai mufassiruna suna ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. To wannan suna faɗa ne saboda a hutar da ammatun nasi kawai, in ba saboda baka da ayi ilman. Saboda haka in ka ce Allahu a'lamu bi muradi bi zalika, shikenan ya auce. Wannan na farko kenan. Na biyu, wato awailu suwari, Allah yana son ya nuna mana wani fanni da ake cewa da shi ilmul huruf. Ilmul huruf, yanzu idan ka ji su masu ilmul huruf yadda suke sarrafa harafi, wato za ka yi mamaki. In aka ce da kai a, to wata magana ce aka yi daban. In aka ce da kai alifun, magana ce aka yi daban. In aka ce al'alifu, magana ce aka yi daban. Ina fata mu lura. In aka ce da kai ba, magana ce aka yi. In aka ce da kai ba'un, magana ce aka yi. To wannan masu ilmul huruf suna haɗe da masu ilmul Arqam. Kaga ilmul Arqam shi ma wani fanni ne wanda yake mai zurfin gaske, domin dai ko baka san komai ba, idan kaga yadda ake haɗa kwamfuta, kaga yadda ake haɗa salula, za ka ce to akwai ilmul ko fannin Arqam, ko kuma a ce fannin hisabi. To shine ya kusa fannin hisabi. Ta ai da hatsabiban da masu fannin hisabi ne su ba la kazir, su ne hatsabiban da masu fannin hisabi, don su ne yanzu nan za su ce da kai kaza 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 kaza, kuma su auna su haɗa lissafin, in dai ya haɗu daidai to abin zai zamanto haka yake. To kamar yadda jiya nake tunatar da mu, sha'anin ilimi, wato sha'anin ilimi kayan rayuwa ne. Adalci na Allah ya sa bai ware wasu mutane su ne da ilimi ba. Adalci ne na Allah. Saboda haka duk mutumin da ya nema zai samu, ko kafiri ne ko musulmi ne, in dai ilimi ne to zai iya samu. Saboda haka maganar kuɗi, maganar waye, maganar waye, wa'annan duk ba su da alaƙa da lahira, kayan duniya ne. Menene na lahira? Harkar addini. Ilimi na addini shine wanda ke kayan me? Kayan lahira. Saboda haka amma in ba ilimin addini ba, to kowane ilimi in dai na ya shafi rayuwar duniya, musulmi zai sani, kafiri zai sani. Saboda haka ne ba za ka ce in baka da lafiya ba shikenan kayya za ka je kemis kayan kafirai, ga kuma kana musulmi, ina alkur'ani? Ga ai magana ce ta ilimi na lafiya. Kuma ilimin lafiya ba a ce musulmai kawai aka baiwa ba, amma abin da annabi ya kaɗaita da shi banda sauran mutane, ilimin lahira, ilimin addini, cututtuka na gaɓoɓi, na haƙiƙanin gaɓoɓi. Ina fata mu lura, akwai gaba, akwai haƙiƙanin gaba. Ina son wannan karatun jiya ake shi ba nan malam ta ko? Akwai gaba, akwai haƙiƙanin gaba. Magana ta fito malam Bakar da saura yayi kyau. Misalin da na bayar jiya, wato na ba da misali da cewa ilimi in dai na abin da ya shafi harkar rayuwar duniya ne, adalcin Allah ya sa ya daidaita kowa da kowa a kansa. Babu wani ilimin da za a ce musulmi ne kawai ke da shi banda kafiri. A'a, a shiga fagen karatu kai da Okoro, Okoro ya zama profesa, Abubakar ya zama farfesa. Wannan shine sha'anin adalci na Allah. Okoro ya feɗa mutum, ya fitar da cuta, ya haɗa shi, ya ɗinke, ɗan kwanaki ya tashi ya kama harkar gabansa. Abubakar ko Umar ko Muhammad su ma su feɗa mutum, su fitar da cuta, su ɗinke, su haɗa, ya tashi ya kama harkarsa. Kaga Allah nan ya yi adalci, tunda harka ce ta rayuwa ta duniya, to bai kamata a ce Sai kawai Muhammadu ne ko Abubakar ne za su samu ba. A'a, yanzu ka duba iskan nan idan ya fito, abinda ake cewa oxygen, ina ne baya shiga? Waye baya shaka? To kaga tunda oxygen ɗin nan Allah ya turo shi kayan rayuwa ne, in ya zo kowa zai shaka kuma free, arha, sadaka, kyauta. Eh, to tun daga nan zaka shafa wa kanka lafiya. Duk abin da yake neman sa ake a rayuwar duniya, to kai musulmi ka tashi ka nema. Idan baka nema ba, to za ka je wajen ɗan uwanka na zaman duniya kafiri ka nema wajen san buƙata ta kama. Jiya na ba misali da cewa idan mutum ya faɗi bayi da lafiya, amma a akawun ɗinsa ga kuɗi tirmis, dan Allah idan aka ɗauke shi Makka za a kai shi ko Madina? Turai, Turai za a kai shi. Saboda mi? Saboda Turai ɗin nan su ne suka shagalta da ilimin lafiyar jikin ɗan adam, suka yi wa kowa zarra. To kuma tun da adalcin Allah, duk wanda ya nema za a bashi. To saboda haka in ka tashi dole can za ka je neman lafiya, amma ga Maka ga Madina ba za ka je ba. Saboda me? Ba su nema suka samu kamar yadda Turai ta samu ba. To kaga wannan duka adalci ne na Allah. To bayani dai na jiya ba zan iya tusa shi gaba ɗaya ba, amma dai na tafi har inda na nuna mana cewa akwai gaba, akwai haƙiƙanin gaba. Maganar ta jage zani Malam Abubakar ta inda a kan maganar halittar mutum ce. Na zo nake cewa da mu Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci ɗan adam baya nufin ya gajiyar da ɗan adam. A'a, yana so ya nuna wa ɗan adam hikimarsa ne da ƙudurarsa akan halittar ɗan adam. Saboda haka aka yi shi jone-jone, duk abin da ka sani a jikin ɗan adam liƙa shi aka yi. Ka san hikimar Allah a nan? In case inda za ta yi a ce a nemi wannan gurin ya samu matsala, to in za a yi magani straight za a je gurin a yi magani, ba sai an taɓa makwabcin gurin ba. Kaga hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu, in case da za ta yi wannan abin ya mutu ko ya samu matsala, za a iya replacement ɗinsa da wani, za a iya canja shi da wani. Kaga a nan ya nuna mana cewa addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waj'alhu warisa minna, kaga ai yana magana a cikin sha'anin addu'a ta gaɓoɓi ko waj'alhu warisa minna. Ina fata an tuna da addu'ar kuma na bukar waj'alhu warisa minna, Allah ka zamanto ka sa su gaban su za su gaje mu. Kafata ya zama ita za ta gaje ni, ce Allah sarki wane ya tafi, tana iya tafiya. Ido ya ce Allah sarki wane ya tafi, yana gani. Kunne shi ma a tafi a ce Allah sarki wane yana ji. Zuciya tana aiki, koda tana aiki, waye harshe yana aiki, waye yana aiki, waye yana aiki, waye yana aiki. To kaga wanda ya nuna ashe annabi a nan so yake gaya mana cewa sukan mutu kafin a mutu. Yeah? Wannan wani ilimi ne na likitanci manzon Allah yake mana magana a kansa. Daga nan ne aka fahimci ashe ido zai iya mutuwa a canja shi da ido. Ashe hanci zai iya mutuwa a canja shi da hanci. Ashe kunne zai iya za a iya canja shi da kunne. Za a iya canja duk wata gaba a jikin ɗan adam da wata. A yau ko da ɗan adam bai kai haka ba, to nan gaba zai kai. A yanzu an kai ana da shan koda, ana da shan zuciya, ana da shan ido, to ana kunne ma ana iya da shansa. Saboda karatun nan jiya ba na so in ce sai na bi shi dalla-dalla, amma na faɗa da aka faɗi ji, gani, a banda zuciya, ji da gani da menene, wasu gaɓoɓi ne dai da aka tattara da aka faɗe su. Sai nace to a nan abin da maza Allah yake nufi yana nuna cewa waɗannan za a iya canja su da wasunsu. To magana dai har ta kai mu ga cewa za a iya canja namiji da mace. Saboda me?
Saboda wajen da mala'ika yake tambaya a zakarun am'unsa. Na ce a nan gurin tunda Allah ba so yake gajiyar da ɗan adam ba, kawai in mani ne guda ɗaya, da shi ne za a halicci namiji, da shi ne za a halicci mace. Kaga ashe in aka zo wajen mace adjust za a yi, za a yi adjust ne, Malam Bakar, za a gyara wani guri ne yadda zai karɓi ƙaruwa, shi kuma na namiji sai a tsuke ɓangaren karɓar ƙaruwa, shi kenan kawai. Saboda haka na ce na taɓa ganin wani program a wata jazira ta Arabiya, wani mutum ne sunansa Ahmad, sai zama yana da sha'awa ya zama mace. Ya haɗu da likitoci, ya biya su kuɗi, suka ce za su iya mai da shi mace. To ana hira da shi a matsayin Fadima ne. Kai in a lokacin ta yi shekara 2 da aure da ake magana da ita ce, kuma aurenta na biyu kenan. Ta canja gaba ɗaya, ba za ka taɓa cewa wanda ya taɓa namiji ne ba. To a nan kaga a magana ce ta sosai, Malam Abubakar, magana ce ta sosai, magana ce ta sosai. Har ma malam ya kawo mana wani program da wani bayani da aka yi a Freedom, a gidan rediyo aka yi shi. Ka gane ko? Wannan ni na gani, wato abin da su likitocin suke yi a ɓangaren maman mace, Allah ya baiwa wajen ƙabiliya ta ƙaruwa. Ina fata mu lura. Saboda haka ai namiji yana da mama, mace ma tana da mama. To dan me na namiji baya karuwa? Ya fi cin abinci ne? To area ce Allah ya tsuke. To idan aka buɗe area ta zamanto tana karɓar karuwa, nonon namiji sai ga yana girma. Sannan wato ƙugu na mace an ba shi ƙabiliyar faɗi. To dan mai na namiji bayi da ƙabiliyar faɗi? Saboda an tsuke wajen ne. To sannan gurare da dama waɗanda suke karɓar irin wannan, to su ne Allah ya nuna wa likitoci. Sai wani ya ce to har za a aure ta? Na ce wannan mace ce. A to idan misalin har aka ce an gane wannan operation, tun da ya tabbata cewa za a iya canja gaba da gaba, dan mai ba za a dasa wato a farji ba? Ana dasa shi, ana dasa shi, saboda haka shi ake dasawa. To wannan duka wato na bayyana, na ce Allah Tabaraka wa ta'ala ma yi bayani a cikin Alkurani cewa mace akwai guraren da ake samun bambancin halittar ta da ta namiji tun farko wajen halitta. Nake kawo mana ayanan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kaga a nan malamai na ijazul ilmi abin da suka gano, sun gano cewa ashe namiji yana da na'ura guda biyu ne a kwalwarsa, na'urar karɓar saƙo da na'urar fitar da saƙo. Ita kuma mace na'ura ɗaya aka yi mata, ita ce nan za ta karɓi saƙon, nan za ta mayar da saƙon. Saboda haka take samun cinkishewa. Idan abu ya yi wa mace yawa, kawai abin da ya fi mata sauƙi ta fashe da kuka. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa fil khisami ghayr mubin. Yanzu waɗanda kawai an tayar da su ne akan ado, ba wani abu a gaban su sai kwalliya, kuma idan abu yayi zafi ba sa iya tsaya su bayani dalla dalla, sai dai su fashe da kuka. Shine sun je ƙarshe, kuma shine za a ce ya'yan Allah. Ku ba ku ɗauka ba sai ku baiwa Allah. To kaga wannan duka yana nuna cewa ashe ɗan adam wato halittarsa tun wajen farkon ne ake yin adjust na abubuwa. Kuma magana dai ta ƙarshe shine Allah ba so yake ya gajiyar da ɗan adam ba, a'a, so yake nuna wa ɗan adam hikimarsa da ƙudurarsa akan halittar ɗan adam. Inda Allah so yake gajiyar da ɗan adam, idan ɗan adam ya samu rashin lafiya to finish, ba zai sake gyaruwa ba. Kaga gajiyar da shi ake son a yi. Idan kafar ɗan adam ta samu rashin lafiya, shi kenan ba za ta sake lafiya ba, saboda mai so ake a gajiyar da ɗan adam. Na ce in ka duba za ka ga ɗan adam gaba gaba tun daga yatsansa har zuwa ƙarshe ko ina joni joni ne. Har na kawo mana misali jiya da wani kwaikwayo da aka yi wa Allah a wani fim da ake cewa Terminator, Terminator 2 ko ne? Terminator 2, da Allah ya man afuwa kada in ɓata harshen ƴar zabil. Terminator 2 ko? Yau wato wani fim ya aka yi wani mutum, za ka gan shi kamar mutum ne, amma kuma na ƙarfe ne aka yi shi da lantarki.
Nace to ai bambancin aikin Allah da aikin bature, idan kai ƙoƙari wannan mutumin na lantarki ya faɗi, to ya gama yawo. To amma ka ga halittar Allah, ɗan adam sai ya tuntuɓe ya ci gaba, wani har farce ya fita, ɗan adam ya kife ya faɗi amma kuma ya tashi, ɗan adam ya rugurguje ya ji ciwo ya kakkarye, amma kuma ana nan sai ga wata na tashi. Saboda mi? Saboda Allah ya yi shi gaba gaba, yana karɓar replacement, yana karɓar canji, yana karɓar gyara. Saboda Allah baya son ya gajiyar da ɗan adam wajen halittar ɗan adam, a yana son ya nuna wa ɗan adam hikimarsa a wajen halittar ɗan adam, ta yadda zai bi ta kan ɗan adam ya gane shi Allah. To wannan bayanin shine ya jawo har na bayyana cewa ɗan adam akwai gabarsa ta fili, akwai gabarsa ta ɓoye. Na ce yanzu inda Allah ya kolom ɗin ido, kowane ido zai iya tsayawa a gurin. Inda Allah ya yi kunne, kwalam ɗin ganin zai iya tsayawa na kowa, zai iya karɓar na kowa. Ina fata mu lura, zuciya haka, ƙoda haka, saboda haka suke karɓar ne gyara, suke karɓar joni da dashe. Na ce to amma a manzo Allah sallallahu alaihi shi bai zo domin ya ba da maganin waɗannan gaɓoɓin na fili ba. Yana da shi amma bai keɓanta da shi ba shi shi kaɗai. Abinda manzon Allah ya keɓanta da shi, idan haƙiƙanin ido ya samu matsala ta rashin lafiya, ba idan fili ba, a'a ido na haƙiƙa, to babu inda za a samu maganin wannan ciwon idan in ba asibitin manzon Allah ba. Idan kunnen mutum ya samu rashin lafiya, ta idan sana haƙiƙa ya samu rashin lafiya, to babu inda za a samu maganin wannan ciwon kunnen in ba asibitin manzon Allah ba. Idan zuciyar mutum ta hakika ta samu rashin lafiya, babu inda za a samu maganin ciwon wannan zuciyar ta hakika in ba asibitin manzon Allah ba. Nace to wannan shine manzon Allah yake nufi, ala inna fil jasad mudghatan idza salaha salaha al jasad kulluhu wa idza fasada fasada al jasad kulluhu ala hiya al qalb. Nace ba tsokar manzon Allah yake nufi ba. Abin da yasa ba tsokar manzon Allah yake nufi ba, ga hujja. Nace a yau da muka kai matsayin da za a yi dashen zuciya ta ɗan adam, Malam Abubakar yana ji? Yau da muka kai matsayin inda za a yi dashen zuciya ta ɗan adam, za a samu wannan mutum Okoro ne, ka san dai da jin Okoro ka san anne ne, ko Jacob, wannan kuma Abubakar ne, ka san da ji suna ne na musulmi. To idan Okoro ya samu accident, ya samu haɗari na mota ko na jirgi ko wanda ya haɗari ya mutu, zuciyarsa tana raye bata mutu ba. Amma ga Abubakar yana kan gadon asibiti, ko Umar ko Muhammadu, jikinsu lafiya amma zuciyar ce ba lafiya. Tsokar jikin nasu gaba ɗaya lafiya amma tsokar zuciyar ba lafiya. To sai ka yanko zuciyar Okoro ka je ka dasa wa Muhammadu ko Abubakar ko Aliyu, ka dasa musu, shi kenan. Ko kuma a'a, Okoro ne gashi jikin lafiya lau amma tsokar zuciyar ba lafiya, amma ga Muhammadu ko Abubakar ko Ali sun samu accident, zuciyarsu lafiya, sai ka datso ta ka zo ka dasa wa Okoro. To ka san abun mamaki a nan gurin, idan Muhammadu ya warke ya tashi garas, ba za ka ga yana aikin Okoro ba. Imaninsa yana nan, hankalinsa yana nan, tunaninsa yana nan, in makaranci ne alkur'aninsa yana nan, amma kuma zuciyar Okoro ce aka dasa masa. Idan ka dasa wa Okoro zuciyar Muhammadu ko ta Abubakar, idan ya tashi ba fa zai tashi yana karatun alkur'ani ba, ba zai tashi da imani ba, ba zai tashi da sallah ba. Me yasa? Kaga ashe zuciyar akwai ta hakika, akwai zuciya ta tsoka. To wannan shine. Na'am Malam Abubakar, na'am. Na'am. Na'am, na'am. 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 Wannan jiya an yi tambaya akai.
Har wani ya ce ita wannan Fadima a aure ta? Na ce a aure ta. Saboda mi? Saboda kai ne misali sai ka ga mace ta zo tana girmawa, tana kai da kawo, sai ka tambayi wani abokinka, da Allah wannan fa matar wace? Ya ce ai ba ta da miji, ba ta da miji. A da Allah ce ina ciki, ina ciki. Shikenan ka zo aka yi magana, aka daidaita, aka ɗaura aure. Ina ruwanka? Ka dai mace ka aura. To shi ne Zakir ya nemi ai wata ƴar ƙure jiya wajen tambayar, wai to gafta malam, yanzu ita wannan da baka ne ko kuma wace tambaya ce ma kai Zakiru?
In bayan ko shekara 2 ta ce za a ita namiji.
Yawa, wai bayan shekara 2 sai ta ce mai gida, ka ce na'am, ce ka ga da ko ni sunana Ahmad. Wai Zakir sai yake tambaya wai to ya nace a to kai Ahmad kake zaune da shi? Na ce ai shari'a tana magana ne da aiki ba da magana ba. Tunda kai dai ka san ba da Ahmad kake zaune ba, ko ba Ahmad ka samu ba, to ina ruwanka? Babu ruwanka. To a nan ne sai magana ta ja mu hannai magana da masu abin nan ba ijazar ilmi ba, mujamma'ul fiqh Islami. An yi wani mujamma'ul fiqh Islami waɗanda suke su aikin su bayani akan mustajiddatu, wato abubuwa inda suke farari ire-iren waɗannan, to a kansu suke bi ake tara kuraguzan malaman duniya su yi fatawa a kai. To a nan da farko dai akwai zunubi a cikin tagayyuru khalqillah. Yawa mutum ya canja halittar Allah, to akwai wato laifi a ciki. Kamar misalin mutumin da matan da suke aske girarsu, kaga wannan shine asalin magana. A munammisatu, masu tanammusi, wa'annan kaga suna da zunubi. Da masu feke hau haƙorinsu, kaga wa'annan duka saboda tagayyuru khalqin lahi ne. Amma shi ma ai kaga malamai sun yi bayani a ƙarshe suka ce wannan gyaran girar da ake yi kada a yi saurin zargi. Me yasa? Aka kira mace aka ce to ke wance me yasa yake kullun girki kike gyara haƙorinki kike? Ta ce a wallahi miji na in haka ya fi so na, mun fi zama lafiya da shi, ya fi saurara ta. Aka ce to tunda kwalliya ce za ta yi mijinta bai haramta ba. Haka malamai suka faɗa a ƙarshe. Amma dai a yi kawai saboda rena wa Allah aiki, to wannan shine ya haramta. Eh, to wannan shine abin da malamai suka faɗa. To saboda kaga akwai hukunci na haramci na mutum yana namiji ya koma mace. Akwai hukunci na haramci na mutum yana na mace tana mace ta koma namiji. To amma su abin da suka faɗa suka ce kuma bi tabi'i a wannan binciken suka ce a duk mutum 30,000 in ka tara namiji 30,000 to a ciki sai ka samu mutum ɗaya mai sha'awar ya zama mace. Ina fata mu lura, duk mutum 30,000 in ka tara sai ka samu mutum ɗaya a cikin mai sha'awar ya zama mace. Kaga wannan la'allaha shi yasa zaka ga a duk al'umma ta duniya akwai ɗan daudu, kuma akwai masu kyarkyara ta su zama 'yan daudu. Domin inda babu mai sha'awa ai ba za ka ga cewa 'yan daudu suna ƙaruwa ba, ko kuma a ce akwai wata ƙabila da duk ƙabila da ka sani a duniya akwai ɗan daudu. Suka ce a duk mutum 90,000 za a mace 90,000 za a samu mace ɗaya mai son ta zama namiji. Saboda kaga macen da ke son ta zama namiji ita tafi karanci fiye da namijin da yake son ya zama mace. To wannan shine.
Tambayar da nake dangane da
Na'am. Ya fito kuma na bugar.
Wai Habiba yake cewa ta amsu kuwa.
A ayu ai shi ne nake so in ji. In karatu daga nan ai a dosa har tashi sai ta fito.
Ai dai an ce bai halatta ba tunda ta gayi da khalqin lahi.
Eh, a'a, ai zancen halacci babu shi. Abinda nake magana, maudu'in karatun shine, Allah da ya halicci ɗan adam baya nufin ya gajiyar da shi. A'a, yana son ya nuna masa hikimarsa da gwanintarsa da ikonsa akan halittar ɗan adam. Saboda haka komai yana karɓar mai canji. To amma ai kaga Allah shi dama a komai akwai halal akwai haram. A zancen halacci babu halacci, haramun ne mutum ya wannan. Amma ina magana ne akan gurbin hikimar Allah a cikin halittar ɗan adam da kuma irin yadda ilimi yake zaƙulo abubuwan da hankali zai ga kamar ba za su yiwu ba, alhali ko zai yiwu. Yau to wannan shine mawdu'in karatun. To ya fito? To alhamdulillah. To Zakiru, sai mu kike cewa?
Ni tambayar da zan yi ya karɓi kala.
Na'am.
Kuma wannan mutum mutumin da na lantarki da yake da ake yin sa.
Na'am. Na'am.
Mutane suna cewa wai a irin wannan a halitta ko a yi zane. Wai a lahira na wai mutum ana cin sa sai ya busa wannan abin da ya rai. Haka ne?
To a nan maganar tambayar halacci ake ko kuma tambayar kafa a daina, kada a kasa fahimtar bayanin nawa. Wancan guri duk da na kutsa na shiga, ina bayani akan hikimar Allah a cikin halittar abubuwa. Yawa, a zakir ne ai wannan wata magana ce daban. A nan wannan ɓangaren ina fata kada a haɗa shi da wannan ya yi kyau. To maganar wanda ya yi butun butumi Allah ko ya yi hoto, Allah zai kawo hoton ranar tashin kiyama ya ce ya ƙayar ya masa rai. Wannan magana ce tabbatacciya. Abin da ya sa maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, an faɗe shi ne saboda farkon musulunci. Farkon musulunci ana son a kautar da mutane ga barin gunki, ga barin sana'ar gunki, da nuna mutane cewa gunki abun banza ne. Ina fata mu fahimci wannan. Saboda kaga wanda ya ji an faɗi cewa wanda ya yi sassaƙa gumagumai yana sayarwa a lahira sai ya busa musu rai, yaya? Ai zai nemi wata sana'a ba wannan ba. Na farko kenan. A maza Allah ya yi magana akan hoto, wanda ya yi hoto shi ma sai ya busa masa rai ranar tashin kiyama. To asalin magana kamar yadda malamai suka faɗa, waccan magana ita ce. Amma da musulunci ya zauna, abubuwa suka faɗaɗa, aka gane gunki aikin banza ne, babu hauka da sokanci da shashanci da susanci da rashin sanin manufa irin mutum a ce sassaka gunki yana bauta masa. Saboda duk bayanin da Allah zai yi na cewa gunki baya iya komai, abun banza ne, Allah ya yi kuma an gane, kuma an bar gunki saboda wannan bayanan na Allah. To da ta tabbata haka, mutane abin da inda ake so su kai sun kai na sanin akwai Allah kuma guda ɗaya ne. To a nan sai malamai suka ce to hukuncin cinikin gunki, malamai sai kowa iba ya faɗi tasa fahimta. Akwai malaman da suka ce karahiya ne, akwai malaman da suka ce haramun ne. Ina fata mu lura. To sai maganar hoto. Hoto wannan sai malamai saboda an kai wannan matsayin sai suka kasa shi kaso 5. Akwai hoton da yake wajibi ne, kamar misalin hoto da za ka yi saboda zuwa aikin haji. Kaga wannan wajibi ne, saboda idan baka yi hoton nan ba, ba yadda za ka je aikin haji. To saboda haka kaga yin hoto a wannan zamanin ya zama wajibi. Hoto yana zama ja'izi, kamar misalin kana neman haƙƙi, kana neman aiki, Sai aka ce to ka je ka kawo hoto, za a buɗe maka fayil, dole ka je ka yi hoto. Kaga ja'izi ne wannan. Idan ba ka son aiki sai ka ce kai ni tunda sai an ce sai na yi hoto ba zan yi ba. Amma dai shari'a ita bata haramta maka ba, ja'izi ne. Hoto yana zama sunna ta inda ya zamanto hoto ne na wani malaminka ko na wani wato wanda akwai soyayya ta Allah tsakaninka da shi. To wannan a ce ka riƙi hotonsa ko ka samu hotonsa, wannan wani abu ne da zai raya abin da annabi ya ce a yi, wato shine soyayya. Hoto yana zama makaruhi idan ya zamanto zai tayar da wata fitina, ko kuma zai zamanto wani abu ne wato babu lada kuma la'allallah babu zunubi a bayyane wajen yin sa ko riƙe shi, to wannan kaga ya zama makaruhi. Hoto yana zama haramun, kamar misalin hoton da zai zama na tsiraici ne, kamar ya zamanto hoto wanda zai zamanto an ɗauke shi saboda haɗa wata fitina, to wannan kaga haramun ne a ɗauki hoto saboda a haɗa wata fitina. Wannan abu ne wanda yake kowa zai iya bayyana fahimtarsa akan wannan, to haramun ne wannan. To wannan shine abin da malamai suka yi bayani akan sha'anin hoto a yau. Amma a da hoto gaba ɗaya wato an rufe rif haramun ne, saboda ba a da photographer irin wannan. Abin da ake da shi a da ana da gunki ne ko sanamu wanda za a zana, amma ba a da dabara ta ɗauka hoton inuwar mutum, ba a da wannan photographer. A yanzu ne ake da shi. Yawwa, ta fito? To. Amin, amin. To sai wanne? Na? An wuce? Oho, he mun ce ta kawo wannan magana. He mun manya. To saboda haka he ni wannan ilmul huruf ne. Wato daga cikin abin da Allah yake nuna mana akwai wani abu da ake cewa fannu wato ilmul huruf. Wasu malamai suna cewa a'a, wani salon magana ne na zaurance aka shigo da shi a cikin harshe. Ai kaga ɗazun nan nake cewa da mu, idan mutumin da ya shekara 50 kace da shi wani ɗan wannan ne bai sani ba, kaga ai salon magana ne aka shigo da shi a cikin wata magana. Bahaushe bai san me wannan ba. To kaga idan balarabe da shi bai san baya rubutu baya karatu, a Makka gaba ɗaya Ƙuraishawa mutum 17 ne suka iya karatu da rubutu, ragowar duk ummiyuna ne, la ya'lamu ne kitaba. To ai kaga a cikin irin wannan al'ummar ina ruwanta da wani baki? Kaga ba ruwanta da harafi. To saboda haka a cikin harshen nasu na larabci sai aka shigo da wani salon maganar da su ba su da shi. Ba ƙuraishe duk hikimarsa in ka ce ha mi ko ha mi, kila ya tsaya. Wannan menene kuma? To shi kuma mutumin da ya iya magana, abin da ya ki jini ya ji wata maganar da bai san kanta ba, masifarsa kenan. Na? Musamman a cikin yarensa a ce da shi ga abin da bai sani ba. To wannan kamar misalin wani abu ne aka gajiyar da larabawa, cewa kawai ana cikin karatu suna ta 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 ta, kawai sai a ce ha mi, to sai kuma a rikida su, sai a rikita su sarrafa inda aka dosa. To an ce wannan yana daga cikin abin da ke ma'anarsa. A'a, ha mi ɗin nan awa'ilu suwari wato wani lughuz ne, ma'ana wani zaurance ne wanda galiban shi ina son in dai magana ta za ta zama daidai, zaurance wani abu ne wanda ake gayawa da wanda yake faɗa duk sun san abin da suke magana akai. Ina son wannan shine ka'idar zaurance. To wannan awa'ilu suwari wasu abubuwa ne waɗanda suke Allah da annabi ne kawai suka san su.
Allah da annabi ne kawai suka san su. To saboda haka annabi da an gaya masa ce na'am, haka ne, haka ne Jibril, alimtu. Dama already dama tunda da shi aka yi. Kaga ya sani, shi ma wanda aka aiko masa ya sani. To amma a nan gurin abin da yasa zaka maimaita maganar ɗazun, malamai suna ce Allah wa rasuluhu a alam ne saboda a hutar da amatan nasi. Annabi babu ilimin da yake da shi wanda bai sanar ba, sai dai wanda aka ce da shi kada ya sanar. Ai wannan tabbataccen abu ne ko? Ya sanar. Saboda haka babu wani, ba za a ce duk kowa ya san dukkan abin da annabi yake da shi ba. Magana ce annabi zai yi ta ya sa ilimi na ma'arifa a ciki, amma malamin zahiri ya zo ya ta sukuwa, shi ai shi ya fahimce ta, amma ga ruwa a ƙasa bai gansu ba. Magana ce annabi zai akan ilimin likitanci, malami faƙihi ya zo ya ta sukuwa, amma bai fahimci sha'anin likitanci ne aka yi magana ba. Yau akwai ruwa a kame kifin. To kaga tun da haka lamarin annabi yake, za ka iya cewa babu abin da annabi bai sanar da al'ummarsa ba, sai dai kowa abin da ya dace a sanar da shi ake sanar da shi. Kad alima kullu unasin mashrabahum. To sai wanne?
Wal kitabul mubin.
A wal kitabil mubin, wato wawi na rantsuwa ne, na rantse da littafi al-mubini, wato mai bayyana komai. Inna ja'alnahu qur'anan, mu mun sanya shi alqur'ani ne arabiyyan balarabe, la'allakum, haƙiƙa ku idan kuka yi riko da shi, ta'aqiluna, kwa hankaltu. Kaga a nan wato shi akwai miza a nan, ja'alnahu qur'anan, mun sanya shi qur'anu ne. Abinda ake cewa qur'anu shine ma yuqra'u, ma yahtassu bil qira'ati, wannan shi ake cewa alqur'anu. Alkitabu kuwa ma yahtassu bil kitabati, alif lam mim zalika alkitabu. To kaga alkitabu a nan ba alqur'anu ba ne. Nan alqur'an, inna ja'alnahu qur'anan, mun sanya shi qur'an ne, ma'ana maqru'u ne. Saboda haka za ga a duniya ba a taɓa samun littafin da ake karanta shi da yawa irin alqur'ani ba. A duniya ba a taɓa samun littafin da aka shirya shi don a karanta da yawa irin alqur'ani ba. Sai alqur'ani ne wato inda za ka yi sauka 1000, to ta 1001 ta fi daɗi. Da za a ce da kai wani saukan nan ta 1001 shi kenan ba za ka sake ba, to ai bakin cikin da za ka ji wanda ya sha mur ba a ƙara masa ruwa ba ya fi ka. Saboda me? Saboda an sa daɗi a wajen wanda yake yawan karanta alƙur'ani. Wanda duk ya fi ka yawan karatun alƙur'ani ya fi ka jin daɗin karatun alƙur'ani. Kuma shi ne tilan littafin da wajen sauraro la ya mallu sama'uhu ko sami'uhu. Ko da yake haka ne ba da suka zo da wanda sai a ja shi haka. Jin alƙur'ani ba yadda za a ce kana jin alƙur'ani ka ji ka gasu. A'a, sai dai idan shaiɗanin ka ya sunno maka wani abu kawai sai ka ji ka rufe, amma ba dan ba daɗi ba. Yanzu yadda idan ana waƙa ka kashe za ka ji daɗi, ka ji tsik, in ana karatun alƙur'ani ka kashe ba za ka ji daɗi haka ba. To ashe kaga shaiɗanin ka ne dai zai muntsine ka ko ka kashe, ko shaiɗanin ka ne zai sa ana karatun ƙur'ani ka tashi. Amma ba dan ba daɗi ba, ba dan kunnenka baya jin daɗi ba, ba dan gabanka ba su karɓi abin ba. To saboda haka alƙur'ani shine wanda ba a gajiya da karanta shi. In kana so ka san wannan, ka ɗauko labarin da ka fi so a duniya, ka karanta shi na ɗaya, ka karanta shi na biyu, a na uku sai ka ga cewa kai na gaji littafin nan. Ita ce kisar da ka fi so. To amma alƙur'ani za ka karanta abu ɗaya ne kake tisawa, Amma ba ka gajiya, ba ka ƙosawa, kuma kana jin daɗi. To saboda me? Saboda an yi shi ƙur'anu, an sanya shi ya zama ƙur'anan, abun karantawa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hanyoyi da dama na faɗaitar da halitta la da karanta shi. To yanzu gashi karawa da karau an zo an yi na'urorin da suke karanta shi saboda ya zama ƙur'anu ɗin, an yi na'urorin da suke karanta alƙur'ani. To kaga wannan shine inna ji Allahu Qur'anan, mun sanya shi littafi ne da za a rinka karanta shi arabiyan. Malam Haruna, na'am.
Wani ne in tambaya a gidan rediyo ya tambayar malamin kan cewa yake ce masa, me yasa ni idan na karanta littafin nan sai in ji ina yin barci, amma musulmi suna ta karanta littafin
Eh.
Da fitan na mara.
Eh.
Ya ne ke ga ina karanta ba.
Eh.
Wa me yasa?
Eh.
Ya tambayi malamin.
Eh.
Da buɗe bakin sa ya zage shi.
La ila, abu bai yi ba, abu bai yi ba.
Ya ce na ga alama ni kana so ka mutu.
Abu bai yi ba. Wato Malam Abubakar, tambaya ce Malam Haruna ya ce an yi wai a rediyo ne na Kaduna, wani mishau ya tambayi fastonsu irin filin ansocin addinin Kirista ɗin nan, sai ce me yasa shi in ya ɗauki Bible yana karatu sai ji duk ba daɗi, ya gaji, duk sai ji ma gare ya bacci, amma musulmi ya ga in suka ɗauki Qur'ani suna yi ba gajiya kullum, ba maganar sassauta. Wai me yake faruwa? Wai sai cusa masa a shari'a ya ga dai yana sunsunan musulunci. Sai ba ansa, ba ansa, eh, ba ansa. To ai abin da ke hujja shine shi alqur'ani, inna ja'alnahu qur'anan, mun sanya shi abin da za a karanta ne. To tunda Allah ya yi qur'ani abin da za a karanta ne, dole sai harshen mutum ya zama yana iya karanta shi, sai kunnen mutum ya je yana jin daɗinsa, sai mutum ya zama yana samun natsuwa idan yana karatunsa. To kuma ƙarawa shi ma Radu, Allah jaddada masa rahama, wannan abin da muke ta faman, ake ta faman kai da kawon ya za a same ta, ita wannan hajiyar naira, ina za ya za a yi a same ta, a ina take ne, ina aka ji labarin ta? To malam ya ce in dai makaranci ya riƙe alkur'ani, to wallahi sai dai ta same shi, ba dai ya bar karatun qur'ani bai je neman hajiya naira, a'a, sai dai ta same shi. Shi ma Rabi idan ya ga mutum makaranci yana sanye da tsumma sai ce ka gan shi wai makaranci ne, ba sa karatun qur'ani. Shi aka raba kalla, ai ina kai, ai ina karatu. To me kake karanta? Sai ce aka raba kalla, ai ina shahari. Mahaddacin alkur'ani ce sai a wata zai haddace, zai karanta, zai sauke alkur'ani. Yayi ƙoƙari. Mutumin da ake son kullum in baka sauka ba kai ka je kala gobe ka kalasa, kana makarancin zaka ce wai kai kana shari, ba dole talauce ma dandan bulle ba. Yace ba za ta yiwu ba kana karanta alkur'ani yadda ya kamata, kana baki haƙƙinsa, wannan abin da zaka suturta jikinka Allah ya kasa baka mai kyau, ko kuma kuɗin da zaka ɓatar Allah ya hana ka, ko gurin da zaka zauna Allah ya hana ka. Ba za ta yiwu ba. Ku je ku riƙe alkur'ani ku ta karanta shi da yawa. Haka ma da yake umartar makaranta, abin makaranta da shi. Khalifa shi ma ne sai aka rabi godiyar da yake wa malam ya tirke shi ya karanta alkur'ani kullum, godiyar da yake malam kenan. Saboda karanta alkur'ani ɗin nan, wato ji Allahu qur'anan ɗin nan, qur'anan, to idan za ka yi bayani a ciki za ka fitar da abubuwa da yawa. Me yasa Allah ya ce qur'anan? Na'am Zakir, menene?
Nace ni ma zuwa zama na babuta ta nan masallaci akan makalla saboda karatun bayan da ake yawan yi, na gyara tilawa ta da yawa.
To ai ka zama ina addu'ar da Malam Abdul Qadir ya bayar. Mun so muke muga kana kama makarfan ana masaffa da kai. Abin da muke so kenan. Yau dan kana samun kuɗi da cikin sauƙi, ai ba ta gama ba. So muke ka rinka a rinka masaffa. Addu'a da Malam Abdul Qadir ya bayar, a rinka yin ta kawai mu samu ƙarin alaramomi. Shine. Na Malam Haruna ya yi, Malam Haruna ƙarin bayani yayi. Na'am.
Ba ma.
A to amma kuma Malam Abubakar, shi wa idza halat al hidayatu qalban, idan shari'a ta zo zuciya ko ta kirista ne sai wannan tambayar. Ai suna lura da mu, suna lura da mu. Ai kaga idan za su ba ƴaƴansu abinci saboda su gwasa lemu, sai su ce to kun ga wannan, ku ambaci sunan Yesu, in ba haka ba kuma za ku zamanto kamar irin masu bara bakin hanya ɗin nan. Ko kana son ka kuma kana allazi wahidin yadda ƴan musulmi suke, ƴaƴan musulmi suke, a ba na so, to faɗi sunan Yesu ka ci abinci, gashi ya kawo ma.
Wato akramaka Allah, game da wannan bayanin da aka yi na malam da yake gayawa.
Na malam Gazin. Na'am, yake gaya wa makaranta, na'am, na'am.
Wato mun taɓa zama sai ake tattauna kan magana irin yadda malam ya ta ya mai da shi abin da ya mai da shi.
Na'am, na'am, na'am.
Kowa yake ta faɗan albarkacin baki.
Na'am.
Ni kuma da abin da na fahimta kuma Allah ya sa na riƙe.
Na'am.
Ni ma na ba da tawa hikaya.
Na'am.
Sai gaba ɗayan mu duk aka sallama game da abin da Allah ya sa ni na fahimta na riƙe.
Na'am.
Wato lokacin da ba alatu da yawa,
Eh, na karatu, eh, lasifikoki da yawa.
Duk lokacin da malam ya yi karatu na safe da na yamma.
Eh, na asuba ɗin nan.
Bayan ya gama sai ya karanta ya kawo da tabara.
Haka ne, haka ne.
Sai na ce, manzo Allah ya faɗi abubuwa muhimmai.
Na'am.
Son Allah ya hore masa rayuwarsa.
Na'am.
Ya karanta waɗannan su.
Na'am.
Karanta da daren to wannan daren Allah mu ce.
Na'am.
Karanta da safe wannan yinin Allah mu ce masa.
Na'am.
Ta ce to gidan malam sun lazumci haka.
Na'am.
Duk da haka ba za su rasa samun wannan abin da Allah.
Na'am, na'am.
Saboda haka duk sai suka yi da cewa eh gaskiya duk wanda ya riki wannan Allah zai masa abin.
Eh, to Malam Abdulkadir, ni a nan ina da ƙarin bayani a kanka.
Na'am.
Babu ko shakka wanda ya riƙe karanta ya zawaka da yasin da tabara, Allah zai yassara masa harkar duniyarsa.
Na'am.
To amma malam shi malam Rabi'u, tsakaninsa da Alkur'ani abin ya wuce nan.
Na'am. Na'am.
Shi malam Rabi'u abin da yake duba Alkur'anin nan, tunda Allah ne ya saukar da shi ya ce a karanta shi, to babu wata magana a karanta shi saboda wannan umarnin na Allah.
Na'am.
Duk wani abin da ba wannan ba yana ƙasan wannan.
Na'am.
Misali idan ka ɗauki abun duniya to yana ƙasan wannan.
Kwarai kuwa.
Idan ka ɗauki wata ɗaukaka ta duniya tana ƙasan wannan. Idan ka ɗauki misalin mulki yana ƙasan wannan. Duk abin da za ka sani na duniya kai har na lahiran ma yana ƙasan wannan. Saboda haka idan ka lizimci wannan Allah zai baka shi. Yanzu Halima Malik ya karabi kuɗi kawai yake da su?
A ina.
Ai ba kuɗi kawai yake da su ba. A ran nan muka je shan ruwa, aka gayyace majalisar limamai, nake cewa jama'a Shehu Ibrahim ya faɗi wata magana, amma ni a fahimta ta ina ganin wannan abun Allah ya katartar da halifa da shi.
Na'am.
Na ce Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya faɗi wa tawfiki sau ɗaya saboda tsadarsa. Saboda tsadarsa.
Na'am.
Ya ce wa ma tawfiki illa billah. Shi ke nan sau ɗaya aka faɗe shi. To saboda haka a duniya abin da ya fi tsada shine tawfiki. Na ce abin da ya sa na ce ni ina kyautata zaman Isa Karatu Allah ya masa tawfiki shine idan ka ɗauko shekara 59 zuwa yau, lokacin da Halifa Malik ya Karabi ya soma kasuwanci, za ka ce ‘yan kasuwa nawa ne ya wuce su, ‘yan kasuwa nawa ne yake sama da su, ‘yan kasuwa nawa ne suka wuce babu kufansu.
Na'am. Na'am.
Za ka iya cewa tun da aka yi kanan nan ake tajirai ake masu kuɗi, amma ɗaya bayan ɗaya babu wanda ya bar gurbi asari irin wanda Halifa Malik ya Karabi ya bari. Wannan ba dabararsa ba ce, taufiki ne daga Allah. Nace idan ka zo layin kasuwar a yanzu tsararrakinsa wasu ba su, wasu suna ƙasa da shi, amma babu wanda yake gaba da shi. Wannan ba dabararsa ba ce, taufiki ne daga Allah.
Na'am.
Sannan idan ka dawo ɓangaren da'awa, kira zuwa ga addinin Allah, damar da Allah ya bashi ba ƙoƙarinsa ba ne. A yau in za a yi abu a Makka sai a ce Khalifa Malik ya Karabi ya zo Saboda za a yi kaza. Idan za a yi abu kaza a Senegal, idan za a yi abu kaza a ƙasa kaza, idan za a yi abu kaza a ƙasa kaza, ya zo za a yi da shi. Wannan ba ƙoƙarinsu ba ne, taufiki ne daga Allah. Saboda haka wato kaga kenan ashe yawan karatun alkur'anin ba wai kawai zai yassare wa mutum rayuwar duniya ba ne ya zama to yana da kuɗi. Domin wannan ababen da ake da su kuɗi ba za su yi wa mutum ba. Yanzu kwanan nan muka je taro na harkar abin da ya taso wa musulunci a duniya, gayyatar su aka yi, muka je, ni ma saboda albarkacinsa sai da na gaisa da sarkin Makka. Muka gaisa, ya ce ana lafiya lafiya, to madalla, to madalla, daga ina? Ce Najeriya. Ya suna kaza, to madalla, to ma na wuce. Suka gaisa da halifa, halifa yayi masa addu'a, yayi masa addu'a, ya jingina masa. Wannan duka ba maganar kuɗi bace, ba maganar kuɗi ne ba zai kai mutum gurin ba. To saboda haka shi abin da ke manufar shi Malam Rabi'u, Allah jaddada masa rahama, wanda duk zai karanta Alkur'ani ya karanta shi dan Allah. Amma abin da shi ya amince da shi, ya yadda da shi, duk abin da ke ƙarƙashin mulkin Allah, in dai kana karanta Alkur'anin Allah, to Allah ba zai hana ka wannan abun ba. Wannan ita ce fahimtar. Domin akwai wani mutum ya ce wannan maganar liman ta fi shekara 49, Khalifa Malik Isyaku Rabi'u ba ya manta da ita. A lokacin akwai wani abokin kasuwancin shi khalifa, amma ba zan faɗi sunansa ba saboda in hikaya ta zo irin wannan ba na faɗa suna. Suna cinikin wani abu da ake cewa kyalkyali. Wata rana kullum sai wannan abokinsa ya zo ya ja shi zuwa maganar kyalkyali ɗin nan. To ran nan sai malam ya tsare shi, ya kira Khalifa Malam Isyaku Rabi'u, ya ce Malam Isyaku, ka tsaya ka riƙe Alƙur'ani, ka bar wani da kyalkyali, don kuɗi ne sai ka rasa gurin da za ka sa su. An yi wannan ko yanzu wannan magana ta fi shekara 59. To saboda haka 59 ko 49, a 59 mahiru aiko? Sai 59, 59, ta fi shekara 59 da aka yi wannan magana. Wanda ya gaya man maganar na san shi, kuma wanda aka gaya masa wannan magana na san shi. To ya ce yanzu haka shi Halifa Malik ya kara ma ya manta da wannan maganar. Ya ce amma ni a gabana aka yi. Yawa, to saboda haka magana ita ce Alƙur'ani, inna ja'alnahu qur'anan, a tsaya a karanta Alƙur'ani dare da rana. Yawa, me Shehu Ibrahim yake cewa? Hubbi wa shauqi fihi fi la yashfihi siwa hululi wa irtihali fihi. Kani ko hubbi wa shauqi fi la yashfihi siwa hululi wa irtihali fihi. Yace hubbi wa shauqi fika, so na da shauƙi na a gare ka, la yashfihi, baya gansar da Alqur'ani, siwa hululi wa irtihali fihi, sai dai idan na zo bakara, idan na zo bakara in dawo in soma nasi. Shine alhalu almurtahil. To wannan shine abin da yake gansar da Alqur'ani. Saboda haka a can har gaba Shehu Ibrahim yake cewa Allah ka sa mu zamanto masu haddace Alqur'ani walau halil malam. Allah ka sa mu zamanto masu haddace Alqur'ani ko da halin bacci ma ya zamanto karatun shi muke. Shine nace a can lokacin da muke karatun ya kotu farida ko nake tuna mana cewa a nan halin da Shehu Ibrahim ya kai ga yawan karanta Alkur'ani ya zarce na Khalifa shi Malam Isa Rabi. Tun da shi Khalifa shi Malam Isa Rabi, Malam shi Malam Rabi cewa na ga jinin ka ya tire da Alkur'ani. To shi kuma Shehu Ibrahim a nan ruhin sa ne ya tire da Alkur'ani. Saboda haka lokacin abin nan Kabiru Fai da Imamu Hassan suke cewa mun ga abun mamaki wajen jinya Shehu ɗin nan da muka yi. Shehu ta kai baya magana, ta kai baya magana, amma kafin maganarsa ta tsaya ya gaya wa Kabiru Fai da Imamu Hassan cewa to idan lokacin sallah ya ku karo kan bakin kojon kunne na ku gaya min lokacin sallah ya kai.
Ya san harshensa ya tsaya. Saboda haka idan aka ce da Shehu Ibrahim sallah asuba ta kai, sai ya mika hannu, sai a bashi dutse yayi taimama, yayi taimama, shikenan sai a Kabiru fayyata da iqama, Imam Hassan ya limancin sallah, Shehu ya bi su. Yace to a cikin irin wannan halin idan lokacin karatun Alkur'ani Shehu Ibrahim ya kai, sai dai a ji kawai muryar tana karatu, sai dai a ji yana karatun Qur'anin normal da yadda ya saba. To kaga a nan ruhin ne ya rikide ya zama Qur'anin saboda yawan karatun Qur'anin da kuma ijaba da ya samu. Wal taj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Kaga wannan roƙon da yayi ita ce Allah ya tabbatar masa. Gashi yana kan gadon asibiti amma hizifinsa da yake yi to bai daina ba. Ran Asabar ɗin nan da ya rasu, saukar da yake ta rana da ta dare duk yayi kayansa, duk yayi kayansa. To saboda haka kaga wannan shine abin da ke manufar shi malam. Wal Qur'anil Hakim, to ai ana cikin tsakiyar aya ne, idan Allah a dan yi ma haƙuri. A Qur'anin Arabiyan, Qur'ani Balarabe, a la'allakum haqiqa ku ta'qiluna, ku hankaltu. Wa innahu fi ummil kitab, shi yana cikin ummul kitab, a ladaina a wajenmu, la'aliyul Hakim. To in kuma kuna ganin mu bari gobe a tashi nan, to a sako maganar a ɗauko ta daga farko, to shi kenan, to ai hakan na?
To za a daɗa yi wa mutane bayani dangane da abin da ya
Malam Bakar, ya kamata ku ƙara tashi tsaye wajen karantar da jama'a. Kuma ina roƙon jama'a don Allah mu ƙara komawa makaranta. Ire-ire na almajirai waɗanda muke ganin kamar karatu ci ne ko kuma mun riga mun iya karatu, to mu kakkaɓe ƙura daga littattafan mu koma makaranta. Jama'a, mun yi wani bako ya zo mana a nan, limamin masallacin Sharif Ibrahim Sali. Kun san dai Sharif Ibrahim Sali bijimi ne a cikin wannan ɗariƙa. To ya ziyarce mu a nan, saboda haka sai na bashi dama nake sallar azahar. Abin da yasa ne wannan saboda sani na a iya nawa karatu, shari'a bata haramta mai kasaru ya yi wa mazaunin gida limanci ba. Har ma ana cewa idan aka haɗu a mazhaba ta Imamu na Maliki, idan aka haɗu da matafiyi da mazaunin gida, shi matafiyin ya yi limanci, haka ya fi, saboda mai kullun ala sunnati. Kaga matafi in ya raka'arsa biyu ya gama, na gida sai ya tashi ya raka'arsa biyu, shi ya yi yadda aka ce, shi ma ya yi yadda aka ce. Kaga wannan ba a saba ba. Na biyu, girmama bako, kuma babban bako, babban malami, babban limami, kuma limamin ɗaya daga cikin halifofin Shehu Ibrahim a ƙasar nan, limamin masallacin Shehu Ibrahim Sale. To ina ganin in ya zo masallacin Shehu Tijjani, ya zo masallacinsa na biyu, saboda haka ya zo wajen da za a karrama shi. To idan mutum ya zamanto kamar da ya zo a cikin ƙawani na Ibn Juzzi, in ka je littafi ne na mazhaba ta Imamu na Maliki. Alhamdulillah, malam Bakar, akwai shekarar da na yi sakataren masu wa'azi na federal. To lokacin muka haɗu ɗaki na ɗaya, ɗaki mu ɗaya da Shiman Ɗayar Bauchi, sai zama ni tunda ina sakataren wannan hukumar ya zama muna kusa tare. To ya ɗauki wannan littafin, ya zaka suna da hannunsa ya rubuta, ya ce hadiyarsa ce zuwa gare ni. Wannan littafin na Ibn Juzzi, Alƙawani sunansa, Ƙawani li Ibn Juzzi, ya faɗa ya ce idan mutum yana matafiyi ya zamanto ya zo ya bi mai zama, shi ma ya halatta, wancan ya halatta, wannan ya halatta. Amma a mazhaban mu ta Imamu na Maliki, a gabatar da matafiyin ya yi limancin ya fi. To mu dawo maganar idan kana bin kai matafiyi kana bin mazaunin gida, ya halatta, kana da hali huɗu.
Hali na farko, ka bi shi ka cika sallah. Wannan shine zahirin abin da ya zo a mazhaba. Idan mutum ya bi limami, matafiyi ya bi muƙimi, to lazimahul itimamu, lalle ya cika sallah. Na biyu, ya halatta kai matafiyi wai shirin da yake bai saba wa ainihin shari'a ba, to wannan baka da ta cewa, sai dai kawai ka koma ka ce to aiko akwai aiki a gabana. Sannan ya kamata mu gane cewa babu ruwan shari'ar musulunci da lasifika, babu ruwan shari'ar musulunci da wutan lantarki. Idan ya sallame, kai ba kai masa subhanallahi ba, kuma kai baka kawo cewa matafiyi ne yayi sallar ba. Wannan shine abin da ya kamata, tunda kullum so ake karatun kai zama yana tare da kai. Duk abin da ya faru, to karatun ka immediately nan take ya zo ya aiki. A'a, ba ka rikice ba, ka rikice, wai wannan ba daidai aka yi, to ai wannan ba mu san me aka yi ba. Jama'a, ya kamata mu tashi mu yi karatu, kuma ya kamata mu baiwa karatu lokaci da za mu yi shi. Gaskiya magana gaskiya, ina fata ku yi man afuwa, mu mutane na yau mun shagalta da neman duniyarmu fiye da neman gyaran lahiranmu. Ba wai na ce wani ba, ni ma kaina ina ciki. Yawwa, saboda haka mu kula da lahiranmu, mu san cewa bayanin da na yi ɗazun shi ne duk ilimi, duk wani abin da yake kayan rayuwa ne, da mu da kafirai duk Allah ya daidaita mu. Abin da ba su da shi, ba inda za a samu ilimin addini sai a wajen addini. A wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nan ne kawai za a samu ilimin addini. To shi kuma ilimi, abin da ake cewa ilimi, neman sanin abin da baka sani ba. Sallan nan wallahi kuna ganin ta tana da sauƙi, to fa ba ta da sauƙi, sai fa an tashi tsaye. Kullum muna son ku daɗa ba mu lokaci da za mu rinka yin bayanai. To amma a gaskiya mu mutane hadda ne a ciki, muna da rowan lokacinmu. Abinda mutane ba sa so ka taɓa lokacinsu. Jiya sai aka yi man waya, liman yau huɗu ba ta rabin awa, ta rabin minti za a yi mana ko kuma ta minti 2? Sai ka gani ruwan nan ba liman ne ya sauko da su ba, ba liman ne yake ruwan nan, shi kansa liman ɗin sanyin yake ciki. Amma an masa waya, liman yau huɗu ta minti 1 za a yi mana ko minti 2? Na ce to wallahi yanzu nan tunanin da nake ma ba ma zan ɗauki takardar ba, tunane nake me da me zan haɗa in faɗa akan mimbarin na ɗan takaita lokaci. Saboda mutane lokaci shine a gabanmu. Ya kamata jama'a mu san harkar nan ta addini ba fa da ka take ba, harka ce da take buƙatar kowa ya zama yana da karatunsa. Amma sallah ka haɗu da wani kai sallah, a nan ne za a baka ƙarin lada. Amma ba wai karatun liman shine karatunka ba, ma'ana ba ilimin liman shine iliminka ba. A'a, amma motsin liman a yayin da ake sallah motsinka ne. Karatun alƙur'anin liman lokacin da yake karatun sallah, to karatunka ne, ba sai kayi ba. Amma ilimin sanin yadda sallar take gyaruwa na liman daban, naka daban. Sai kayo naka, shi ma yayi nasa, ku haɗu ku bauta wa Allah tare. To wannan shine abin da nake gani ya kamata in faɗakar da 'yan uwa, kuma da Allah idan abu.